صلوا على النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, mu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda har yanzu muna gabatar muku da bayani a game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda amma maudu'in yau shine za mu yi bayani a game da ajaib da suka faru kafin a haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da farko ta hakika mun san cewa hakika Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya kiyaye mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Abdul Muttalib ya alwashin cewa idan 'ya'yan shi suka cika suka kai 10 zai yanka ɗaya a cikinsu. Wanda da aka yi ƙuri'a a ƙarshe muka san cewa ta faɗo akan Abdullahi a ƙarshe da haka aka sai da aka fance shi da raƙuma 100. Mun ga cewa wannan kuɓutar wanda Allah ya mishi an fanshe shi da raƙuma 100. To fa da wannan ne malamai suka faɗa, irin Malam Ibn Kathir ya faɗa a cikin Bidaya wan Nihaya cewa mene inna halai sallallahu Abdullahi inna ma hiya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakika ceton nan da Allah ya ma mafin manzon Allah ya kuɓutar da shi ai ba dan Abdullahi bane, inna ma hiya li rasulillahi, ita Allah ita ne kawai dan manzon Allah. Cewa wannan hasken yana tattare da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dai ta hanyar Abdullahi nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mahaifin manzon Allah daga alwashin nan da mahaifin shi. Sannan bayan haka daga nan fa ajaib suka fara bayyana bisa ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu matan sukan dibe shi bisa ga ya aure su, ko domin shi ya aure su, suna so kai su ga sun aure shi. Wanda amma kuma wa'annan matan sai gashi ikon Allah kuma mahaifin manzon Allah baya amince musu, baya auren su. Idan sun nema bisa ga ya aure su sai baya amince musu. Wanda daga cikin mata da suka neme shi akwai irin Ummu Qattal Haqiqatu binti Nawfal, wanda ta kasance ita wannan Ummu Qattal din ɗan uwa ce a gujin Warqatu bin Nawfal, wanda shi kuwa wannan Warqatu bin Nawfal din ya yi zurfi a cikin karanta littattafai irin na su Nasarawa, ya san ajaib da siffofi da suka zo a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi wane shi wannan Warqatun ya karanci wa'annan abubuwan na ajaib. Sannan kuma yakan karantar da 'yan family din, ma'abota gidan, abin da ya karanta na attaura ɗin nan na ajaib da suka zo a game da manzon Allah, yakan karantar da su. Kun ga cewa ai dole ne ita ma Ummu Qattal ta san haka, dan ita ma 'yar dangin ce kuma 'yar uwa ce ma a gujen shi. To duk an faɗa tana nan ta san da wannan abin. Wanda ana cikin haka yana koyar da 'yan gidan, ana cikin haka sai wata rana Ummu Qattal daga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi duk ta karanti wayannan ajaib din da suka zo a game da manzon Allah, sai ta ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana. Sai ta dibi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ya aure ta, domin cewa ta san wannan siffa da ke tattare da shi, ajaib da ke tattare da shi, da wannan hasken da ke tattare da shi. Sai ta dibi bisa ga ya aure ta don ta ɗau wannan hasken ta haifi annabin ƙarshen zamani. Wanda kuma sai mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai amince mata, bai aure ta ba. Ya juya abin shi. Ana cikin haka bayan ya koma gida wata rana sai mahaifin shi Abdulmutallib riƙe mishi hannu domin ya dibo mishi aure a gidan girma da kuma daraja da matsayi.
Wanda da mahaifin shi ya riƙe Abdulmutallib ya riƙe ma Abdullahi hannu ya ɗauke shi a zuwa ga dangin Banu Wahab, a dangin Wahab shine dalili shine haƙiƙa wata rana shi Abdulmutallib ya taɓa wuce wani malamin nasara, wanda ya wuce wannan malamin nasaran, sai malamin nasaran nan ya umarce shi ya kira shi bisa ga cewa mene, shin zai iya gona a jikin shi? Sai Abdulmutallib ya ce eh, amma idan ba tsiraici na ba. Ya ce to, sai ya ce kawo hannayen shi. Wannan malamin nasaran bayan Abdulmutallib ya kawo hannayen shi, sai malamin nasaran nan ya ga hannun shi ɗaya ga alaman mulki, ɗaya hannun kuma ga alaman annabta. Sannan sai faɗa mishi da cewa ƙiƙa mun karanta a littafin cewa ƙiƙa wanda zai fi annabin ƙarshen zamani ya kasance zai aure ne a dangin Wahab. Daga nan ne fa Abdulmutallib shi ma sai ya diba aure a gidan Wahab kenan. Sannan shi ma sai ya riko Abdullahi Musa ga dibo mishi aure a gidan Wahab shi ma ɗin. Alili kenan. Wanda kuma da riƙe Abdullahi Musa ga dibo mishi aure a gidan Wahab, wanda kuma Wahab ɗin nan da muke ganin shi shine shugaban dukkanin Bani Zuhrata a wannan lokacin. Wanda kuma a Bani Zuhratan nan maɗaukakiyar mata ita ce Aminatu, ita ce wanda Abdullahi ya aure ta. Shi babu shine maɗaukaki, ita kuma ita ce maɗaukakiya a mata. Daga nan sai Abdulmutallib ya ribi Abdulmutallib bisa ga cewa yana so ne ya aurar da ɗan shi Abdullahi. Sai amince ya ce shi kowa zai ba da Amina. Kowa ya amince, Abdullahi ya amince, Aminatu ta amince, Abdulmutallib ya amince, shi ma Wahab ya amince ya bada. Daga nan aka aure, ba gaggawa aka ga aka aure. Bayan haka kuma hasken da ke tattare da Abdullahi ya fita daga cikin shi ya koma zuwa ga Aminatu, ya sadu da ita, hasken nan ya koma zuwa gare ta. Ana cikin haka wata rana mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya gamu da wannan matar, ta gamu da shi, ita Ummu Qattal ɗin, bayan ya yi aure kenan. Da ya gamu da ita sai ta tambaye shi a cewa yanzu ya kake? Sai ce ai na riga na aure. Ummu Qattal ɗin nan ta ji wani haushi nau'in ciki, ya yi aure yanzu bi aure ta wa. Ita ta ji haushi, iya haushi, baƙin ciki cika ta. Daga nan sai ta yi wasu baitoci. Daga cikin baitocin shine alaika bi ahli zurata iskanu wa amina allati hamalat gulama. Cewa mene? Alaika bi ahli zuhurata iskanu, haƙiƙa na umurce ka da ahli zuhurata. Cewa mene? Haƙiƙa yanzu ahli zuhurata sun zama naka, kai ma ka zama nasu. Cewa mene? Kuma sannan bayan haka wa Amina tallati hamalat gulama, Amina ita ce ta ɗau cikin yaron da kowa take so ta ɗau cikin shi, to Amina ta ɗau cikin shi. Sannan ta faɗa cewa mene? Fa kullul khalqi yarjuhu jami'a yasuddu nasu mutadiyan imama. Cewa mene? Fa kullul khalqi yarjuhu jami'a, dukkanin talikai suna ƙaunar shi gabaki ɗayansu, kuma yasuddu nasu mutadiyan imama. Daga nan zai shugabanci mutane kuma ya shige ta da su, sannan shi ne zai zama limaminsu. Sannan bara ta ci gaba da cewa bara hullahu min nurin safahu fa yadhhaba nurahu anna zulama. Bara hullahu min nurin safahu, to haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi ne daga haske tsarkakakke, kuma sannan bai haka fa yadhhaba nurahu anna zulama, kuma hasken shi ne zai tafiya mana da duhun, inda ya ta wannan matar. Sannan baka ta ce mene? Aiki ta ce mene? Fa ya hadi alama kataba da kufurin wa furudu ba da zalikum siyama. To baka daga nan zai zo gishi ya da dukkanin ma'abota maka ba da kufurin, bayan su da sun kakkafurce na kuma zai zo ya cike su duka, kuma ya furudu ba da zalikum siyama. Sannan bayan haka zai farlanta azumi, in je ta wannan Ummu Qattal ɗin. Ƙarshe dai Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aure ta ba. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka sa abin da muka yi kuskure, abin da muka yi faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da kuma muka yi kuskure, Allah ka ba mu, Allah ka gyara mana na darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.